Zubaida, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida, littafi na biyu, inda a littafi na ɗaya mun kwana ne inda sai dai ba su taɓa hira irin haka ba. Kullum sai dai su haɗu a bakin rafi, ta je ɗibo ruwa ko kuma ta kai saniyar ya Hadiza kiwo. To, za mu ci gaba a cikin littafi na biyun, amma dai za mu tashi ne a ɗaya ɓangaren a can babban birnin tarayya Abuja. Salim ne tafi da waya a manne a kunnensa, yayin da hannunsa da yake riƙe da coffee cup. "Oh, please Tarik, ka shirya yanzu yanzu, will fetch you. Za mu wuce airport. Okay, right? See you very soon." Ya hango hakan ɗin kafin ya tura ƙofar ɗakin da hannu guda. Tek ya tsaya yana kallon Labib da yake baccinsa hankalinsa a kwance. Kan gadon ya ƙariso, ya ɗauki filo ya shiga bugun Labib da shi tare da faɗin, "Will you get up? You are lazy." Labib ya miƙa gami da cusa kansa cikin gadon nan yana faɗin, "Shit, please mana Salim, ka san fa ba a tashi na a bacci sai na tashi da kaina, in ba haka ba ciwon kai zai sani." Salim ya shiga yaya blanket ɗin nan da yake faɗa, "Whatever, you know we can miss this flight. Tun jiya Daddy ya yi mana booking ɗin flight na Gombe, mun yi missing, still yau ɗin ma mun sake yin missing. What will you expect? They will get mad aiko?" Gajeren tsaki Labib ya ja kafin ya ce, "Doesn't it really? Me wannan to sai me?" Labib ya miƙe yana wangale labulayen tafka tafkan wundunan ɗakin kafin ya ce mai haske ya wani shigowa saboda 10 ne, 10 da minti ma 30 ne. Tsaki Labib ya sake yi yana salati gami da hamma kafin ya ce, "Wai ma ina private jet ɗin da suki holders ne? Ba sai mu tafi da shi ba?" Salim ya ce, "Gaba ɗaya jet ɗin nan uku duka sun tafi. Daddy zai yi preparing na abubuwan da ya kamata. Kaga idan muka yi missing na wannan flight ɗin, to sai dai mu tafi Gombe a mota." Kai, I can't, I can't. A mota? In tafi Gombe a mota? Wallahi ba zai yiwu ba. Haba. Ga lalala Bibi yake kallon sa kafin ya ce, "Waye kake tunani zai yi tafiya mai nisa haka a mota? Haba haba, ni Labib da sauƙi ba zai yiwu ba." Salim ya yi dariya kafin ya ce, "Kana dai wannan shirmin naka ne, ka tashi ka shirya. Na yi Mastarik da Jalal magana su ma su shirya." Ya ƙarishe maganar shi yana jefan Labib da tawul. Ba dan ya so bai miƙe ya shige bathroom. Gaba ɗaya ana son gaba ɗayansu suka gama. A gefen Annama bata so tafiyar Jalal Dukku ba, domin tun yana ƙaramin yaro ta taho da shi Abuja, ba su sake leƙawa ba. Tana tunanin abin da ka iya zuwa ya zo, kar wata rana da daɗaɗɗiyar sirrin da take ɓoye masa ya bayyana. Haka dai ta kwana tana zulumi. To fa, wani abu ne take ɓoye masa? Wani daɗaɗɗen sirri ne? Kun dai ji masu sauraro. Gashi kuma za a je garin Dukku a cikin jihar Gombe. To alhamdulillah, mun sauko cikin jihar Gombe a garin Dukku lami lafiya. Sai mu je zuwa cikin gida domin jin yadda labari yake. Muna nan dai idan ba ku manta ba cikin littafin Zubaida, littafi na biyu. Direbobi ne suka ɗebo su daga airport suka fito suka baka mota a farfajiyar tangamaimen gidan wanda ya sha tsari ba kaɗan ba da kayan alatu. Idan ka shige gidan za ka rantse da Allah ba a garin Dukku kake ba. Kai tsaye suka shige cikin gidan suka nufa, yayin da bodyguard nasu suka firfito suke take musu baya. Iyayen nan suna nan a zaune a babban falon cikin gidan, har ma da iyayen Tarik. Tun daga suka zo tun daga nesa Alhaji Kasim ya haɗa gidan sama da ta ƙasa sakamakon abin da ya gani, wato wannan tsinannen mayan yaron sai da ya biyo su, ko sauraron su bai yi ba sanda iyayen nan suke ta faman rungume junansu suna yi musu sannu da zuwa. Rai a ɓace, ko kula su bai ficewarsa. Labib ne ya raka shi da harara har ya fice cikin sauri. Barista Munir ya miƙe bi bayan uban gidan nasa. Da yamma likis, hadiri ne sosai ya taso ba kaɗan ba a garin ɗin. Dama an yi da komai. Wani ruwan da aka gama bai jima ba garin ya yi sanyi, wedan ya yi daɗi. Samarikan nan guda huɗu ne suka shirya cikin ƙananan kaya suka fita suka shige motarsu mai buɗaɗɗen sama domin su zagaya gari. "Mutumina, na maka murna fa, ka kusa zama ango," cewar Babale kenan wadda yake zaune a saman motar ɗin a bakin tasha. Umar ne ya wani murmushi na cikin jin daɗi kafin ya ce, "Allah abokina." Babale ya kashe masa ido guda kafin ya ce, "Ina tausayin yarinyar nan. Duk ran da aka kulle ta a ɗaki daga kai sai ita kan fa mutumina, na san ka babu wasa ba ɗaga ƙafa ranar farkon ma." Wata dariya Umar ya yi kafin ya dubi jikin Babale ya soma faɗin, "Naji, tunda dai ni na yi haƙuri ban taɓa bin kowace ‘ya mace ba.
Ban taɓa ɗana ‘yar kowa ba, bare har ma na ji shi kenan dai. Kaga kenan dole duk randa na samu nawa na yi budiri na yadda nake so. Babban farin ciki na zan kasance da macen da nake so. Babale ya busa sigarin da ke hannunsa daidai fuskan Umar, yana murmushi game da jinjina kai a cikin abin da yake yi. Wani mugun kallo Umar ya watsa masa kafin ya ce, "Wai kai baka gajiya ne da kayan maye?" Murmushi Babale ya kafin ya ce, "Ai tuka manyan motoci sai da kayan maye. Gaskiya Umar, ne ina ganin ƙoƙarinka da ko karan sigari ba ka sha." Umar ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba, ya soma ƙoƙarin miƙewa. "Ina kuma zaka je?" Babale ya biɗa. "Bakin rafi zan je domin mun yi da Zubaida za mu haɗu a can." Babale ya murmushi kafin ya ce, "Zubaida, Zubaida, lallai kam tsokale idon samarin dukku. Gaskiya ka yi sa'a da har kake ƙoƙarin maganar aurenku ba tare da an wani ɗaukan dogon lokaci ba." Umar ya yi wata irin murmushi mai cike da ma'anoni kafin ya ce, "Babale, ka san ni fa akan abin da nake so. Duk garin nan babu wanda ya sai ya tuka Zubaida muddin ina numfashi. Matar yayanta ma da ta tashi a gabanta ba na raga mata idan dai akan sanyin idaniyata ne Zubaida, balle kuma wasu ƙananan tsageru wasu gayu." Wani murmushi ya sake yi kafin ya shige ya ga wasu ‘yan mata. Babale ya bushe da dariya kafin ya ce, "Mutumi na daɗi na da kai akwai zuciya." Ba tare da ya kalle shi bai ce, "Ni dai zan wuce. Idan Oga Kabiru ya iso a bashi uzuri na da Allah." "A'a, ai yanzu ba za mu ga Oga Kebi ba sai dai wani lokaci," cewar Babale. Umar ya juyo game da masa kallon, "Me yasa? Baka da labarin zuwan Alhaji da Suƙi ne da ƙaninsa da kuma Alhaji Tahir Marafa a unguwar Dutse, mai neman tsayawa takarar shugaban ƙasa yanzu?" Daga kafaɗu Umar ya yi kafin ya ce, "Ni ina ruwana ma da zuwansa?" Babale ya sake baki tare da cewar, "To ai kam bikin saka ranar auren ‘ya'yansu za a yi a nan jibi, kuma ƙofa a buɗe take ga duk mai niyyar zuwa. Ka san dai yadda suke neman muƙamin nan, dole ne su ja talakawa a jiki. Na tabbata oga na can ana neman ganin su." Gajeren tsaki Umar ya ja kafin ya miƙe game da ɗaukan hankicif ɗinsa, ya miƙe yana tafiya, ya juya steering motar nan inda zai tuƙi, musamman ma mai nisa, kafin ya wuce ya bar Babale. Nan ya zauna yana shaƙa kayan mayensa. Babale na sama na masa sallama, ko kallon sa ma bai ba domin baya son ya bar maganar masoyiyarsa ya bar ta tana can tana jira. Wow, this is so beautiful. I just can't believe it. Yau gani a modern land, modern land ɗina. In fact, modern land ɗinmu dukanmu, cewar Salim da yake kwance a bayan motar ɗin shi da Tarik, yayin da Jalal kuma yake driving. Labib ne yake zaune a mazaunin mai zamar banza. Salim ne ya ci gaba da faɗin, "Guys, mu ɗan bi ta gefen rafin can mana, maybe za mu ɗan abin nan. I know it will be fine. Za mu samu nutsuwa." Gajeren tsaki Labib ya ja sanda Jalal ya karya kwanan mota, ya yi kwana da nufin su yi rafi da gaske. Ihu da ihu Tarik da Salim suke tare da shewa, alamun suna cikin farin ciki, yayin da Jalal ke taya su. "Will you shut up? Ya kuke abu kamar mahaukata ne?" cewar Labib daga baya. Ransa ya gama ɓaci, a jagule yake saboda gani yake shi kenan ba zai samu Kausar ba, ta kubuce masa. "Gaye, yana da kyau fa mu yi celebrating," cewar Salim. Tsaki kawai Labib yayi kafin ya ce, "What is wrong with you? Haba da Allah. Mene? Mun zo wannan wurin shine har kuke wani murna? Ever since I come to this town, ina fama da wani damuwa a jikina, amma babu wanda ya taɓa tambaya ta me ke damuna bare ya mini wani abu akai. Ni idan dai dantani ne, a nan garin za a yi ɗaurin aurenka. Believe me, I won't attend your wedding in har a nan za a yi, don wallahi ni na gama zuwa garin nan." Tarik ya ce, "Gaye, yana da kyau fa a ce ka tsaya ka bar wannan abin. Will you stay alone here? Besides, nan fa shine mahaifarku." Dan tsaki Labibi kafin ya ce, "Me yasa tuntuni ba su zuwa garin sai yanzu? Saboda suna neman wani abu wajen yan garin din, suna biɗa saboda a nuna a network labarun tara cewar Alhaji Tahir Marafa ya zo garin su ya yi engagement ɗin tilon ‘yarsa. People will be thinking, saboda Allah ya haka ko kuma menene? Mu ma kawai dai mun sani saboda buƙatar sa domin ya ci takarar shugaban ƙasa da yake buƙata. Enough of this, Labib." Salim ya dakatar da shi kafin ya ci gaba da faɗin, "Illo nawa kake faɗawa abubuwan da ka ga dama a kansa? You need to Iya bakinka, ka gane? Murmushi kawai Labib ya yi a daƙile kafin ya ce, "Wannan matsalar ka ne, ban damu da illonka ba ne, gaskiya ne fa dole ne a faɗe ta. Na san uncle shi ya bashi wannan shawara, don na san Alhaji Tahir dai ba wani abin nan, mutum ne da bai iya ƙarya ba a siyasarsa." Kan yayi shiru kawai sai ya ji yana faɗin, "Haba haba, ta yaya waɗannan abubuwan suke faruwa? Ya kuke magana ga hakan ne?" Kan ka ce me, nan fa faɗa yake ƙoƙarin kubucewa tsakanin Labib da Salim, sai dai su Jalal ne suka fara cece kuce. Tun da suka fara bai ce komai ba, sun san miskilancinsa, sun san ba zai ce musu komai ba domin ya saba. Birkin da ya ja ne gaba ɗaya suka tsaya ki, sai da suka jirkita. Juyo wanda za su yi ne watsa musu kallo kafin ya ce, "Let me know if you don't." Daga haka bai ƙara ce musu komai ba. Ta rige furzar da iska kafin ya ce, "Guys, yana da kyau mu zagaya garin nan. Bai kamata kuna haka ba fa. Mun zo wannan wurin kuna abu tamkar wasu yara. Abubuwan da kuke yi bai dace ba. Sannan abin da kai gaskiya Labib, shi Salim ɗin ya bai kamata ba dukan ku. We are all here because of you guys. What will you expect to feel idan har kuna makamantan abubuwa irin wannan a gaban mu? To ni da Jalal, ku tuna, we are all friends and we love each other like brothers. Please, a bar wannan yanayin da Allah. Wannan moment ɗin da muke ciki, wannan special moment ɗin, especially you Salim, this is part of your wedding, the beginning of your happiness. Yana da kyau a ce ka samu nutsuwa, bai dace hakan ba. Murmushi Salim ya yi kafin ya ce, "Yeah, my friend, na gode. Alright, you are right. Zan yi abin da ka faɗa." Ya kalli Labib kafin ya ce, "I know, I know why my cousin is acting like this. Saboda na san ‘yan matansa ga baki ɗaya babu wadda ta yi hakan ne." Sannan suka yi murmushi dukansu baki ɗaya. Labib ɗin ne kawai ya ɗan daki kafaɗan Salim ya ce, "Sorry brother, ga abin da nema is okay, kar ka damu." Salim ya faɗi haka tare da murmushi a fuskarsa. Sannan Jalal ya ci gaba da driving ɗin da yake. Tsaye take a bakin rafi, saniyarta tana shan ruwa, yayin da ita kuma Zubaida ke ta faman tsane rigarta da ya jike sharkaf da ruwa sakamakon ruwan da ta ɗauka na tulun da ya tsiyaye mata a kai. Tafiya take mai ɗan nisa daga wajen rafin zuwa wajen gari, wannan yasa har yanzu Umar bai zo ba. So take kawai ta tafi, amma tana tunani kar ta tafi kuma ya zo bai same ta ba, ransa ya ɓaci, domin ita kanta tsoron ɓacin ransa take saboda zuciyan da yake da shi. Dan haka dole kawai ba dan taso ba ta ci gaba da tsane kayan jikinta, duk da dai ya jime a jikinta. Ya kame a jikinta, shape ɗinta ya fito sosai. Gama parking ɗinsa ke da wuya idanunsa ya sauka a kanta, bai ga fuskarta ba sai dai bayanta. Tunda Allah ya halicce shi ba zai ce ya taɓa ganin mace mai kyawun sura irin ta wannan yarinyar ba. Haka kurum ya ji ya ƙagu ne ta juyo da fuskarta su gan. Labib da yake ta faman selfie ba su lura da shi ba sai da Salim ya taɓo sa kafin su hangi abin da ya hango. Sai faman tsane rigarta take, ko kaɗan bata san akwai wasu halittu a wajen ba a bayanta, ita da saniyarta. "God have mercy," cewar Labib cikin sandararriyar murya, yayin da su Salim ɗin da Tarik suka kasa furta koda kalma guda. Haka kurum Jalal ya ji baya son kallon da suke mata, duk da dai shi ɗin matan tirin ɗan iska ne wajen hulɗa da mata, amma ko kaɗan yau sai ya ji baya so su kalli wannan yarinya da har lokacin bai ga fuskar ta ba. Allah sarki. Da sauri Jalal ya tada mota, ganin abokan nasa ba su da niyyar daina kallon budurwar nan. Jin ƙarar mota ne sa ta juyawa ba shiri, cike da firgici da tsoro. Gaba ɗaya suka bi kyakkyawan fuskarta da kallo. Zubaida ta razana matuƙa da ganin irin waɗannan samari, bata taɓa ganin mota irin wannan ba a yanayinsu. Yanayin ya sha bamban da samarukan garinsu, sun fi kama da taurari a cikin sararin samaniya da kuma taurari masu shirin fim. Haka cike da tsoro da firgici ta shiga tare jikinta da hannunta kamar waɗanda aka tsikara. Haka Jalal ya ja mota da ƙarfin gaske suka bar wajen gaba ɗaya. Suka yi ca suka yi masa, me yasa zai yi musu haka? Me yasa bai bari sun yi wa yarinyar nan magana ba? Salim ya murmushi a fili ya ce, "Wannan girl ɗin kiwon take, she is very beautiful. I will never seen a beautiful girl like her before a yawo na duka da na yi," cewar Tarik. Labib kuwa cewa ya, "I already have that imagination. Kai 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 kai, me and her on my bed making love together." Kai. Bai gama rufe baki ba Jalal ya jawo ta doguwar birki tsakiyar titi, sannan suka Suka tsaya babu mota a bayansu, domin ko shakka babu da sai sun bugi juna. Mugun kallo Jalal ya watsa musu, yayin da su ɗin ma suka bi shi da kallon mamaki. Yana huce ke faɗi, "Me yasa kuke haka ne dan Allah? I perfectly well know you guys. Kar ku yadda ku cutar da ita." Dariya Labib ya kwashe da shi kafin ya ce, "Man, na san fa duk cikin mun nan babu wanda ya kai ka san morewa da mace. So I believe kai ma da zaka samu mace kamar wancan yarinyar ta ringa ɗebe maka kewa, I am sure da garin nan zai fiye maka daɗi." Salim ne ya saurin cewa, "Wait, wait, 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 why do you even care? Na ga baka taɓa yin irin hakan bane ko kaɗan akan 'yan matan da muke nema." Jalal ya ɗago da idonsa yana duban su one by one kafin ya ci gaba da faɗin, "Salim, you are getting married soon." Ya juya ya dubi Labib da Tarik kafin ya ce, "Ko kuma na tabbatar babu komai a ranku in dai banda neman mata, babu mai santa tsakani da Allah cikin ku." Bai ida ba Labib ya tuntsire da wata dariya kafin ya ce, "Allah dai ya tsare." Jalal ya kaɗe hannunsa. "Jalal ne kake mana wannan magana low class haka? Ha, kai, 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 ina imagine ɗin abin. Shikenan, come on guy, mu je, mu je, mu je, mu bar wannan zancen. Dukan mu dai son ta kawai muke, kuma son ɗin ma jikinta muke buƙata. Kai ma na san kana son wannan ƙugun nata." Wani mugun kallo Jalal ya watsa masa kafin ya ce, "Kai ma ka san duk neman mata na bana neman yara ƙanana kamar wannan yarinyar, domin ba zan taɓa lalata rayuwar 'yar kowa ba. Duk 'yan matan da nake hulɗa da su dama can mature ne, haɗaɗɗun bebisawa ne waɗanda dama sun riga sun saba, sun jima a harka, sun ma girme ne a harka. Sa'anni na ɗin ma kuma da nake harkan da su, su ma ba ni na fara buɗe su ba, saboda su riga sun saba. I see no reason da zai sa na lalata rayuwar yarinyar mutane wadda kamata ya a ce tana makaranta kamar wannan yarinyar. Ni fa na faɗa muku abin da ya kamata ne wannan yarinyar, saboda haka ba ruwana da maganar kofin cikin mota suka yi gaba da tafiya. Har lokacin jikinta rawa yake, domin ta tuno da sautin su ne sanda suke faɗin, "Hi baby, you are beautiful." Kasancewar ta yi karatu zuwa aji uku na matakin sakandare, hakan yasa ta gane wasu daga cikin kalmomin da suke faɗi na ƙarshen Turanci. Haka kurum ta ji ta tsane su. Ko kaɗan bata taɓa ganin mutanen da ta tsana irin su ba, duk da kyawun halittar da suke da shi. Babu shiri kawai ta kaɗa saniyar ta soma tafiya, gani take kamar za su dawo. A daidai bakin kwalta ta haɗu da Umar. Ganin yanayinta ne yasa shi ma ya razana, don ga baki ɗaya a firgice take. "Sirba Jona, ya aka ne, lafiya?" ya tambaye ta yana ƙoƙarin kautar da saniyar daga kan hanya. Langwaɓe kai ta yi cike da yarinta take faɗin, "Ba kai ne kake zuwa da wuri ba, ruwa ya mini duka kuma." Ɗan murmushi Umaru ya domin ya san hakan, kawai ya girgiza kai tare da cewar, "Haƙuri zaki." Haƙuri ya soma bata yana lallashinta ta haƙura kafin ya zo kan zancen tafiyar da zai yi nan da kwana 2. Take idanunta suka yi raurau da ƙwallaye, ya ciko da idanu, ya ciko da ƙwallaye. Ka san me ke shirin? Tana shirin yin kuka tare da faɗi, "Yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bar ni?" Nan da nan ya ji babu daɗi, ransa bai daɗi ba, ya masa cikas. Sandar hannunta na ya karɓa kafin ya ce, "Zubaida, ɗago ki kalle ni." Da ƙyar ta iya ɗagowa tana duban sa. Umaru ya ci gaba da faɗi, "Ba jimawa zan yi ba, sati ɗaya kacal zan yi. Shanu za mu kora zuwa can jihar Legas. Na shanu za mu kai zuwa jihar Legas. Na miki alkawari ba zan wuce sati guda ba." Turo baki ta sake yi cikin harshenta na Fullanci take faɗin, "Ni dai da ka bar wannan tafiyan ɗin kawai, kawai ka zauna a yi bikinmu abinmu." Umaru ya murmushi tare da jin daɗin zancenta, ita da yarintarta da ƙuruciyarta yake mugun burge shi. "Kin ga kuɗin auren mu zan je nemowa, ko baki so a yi auren mu ne?" Tuni ta sa tafin hannu ta rufe fuskanta da shi alamun kunya. Murmushi kawai yayi in kana suka ci gaba da tafiya suna hiran su gwanin ban sha'awa da jin daɗi. Wannan kenan. A gefe guda kuwa hankalin Anna ya gaza kwanciya ne, haka kurum take jin mummunan faduwar gaba, tana jin gwara kawai ta kasance da Jalal ɗinta, domin ko zuciyarta na raya mata mummunan mummunan tunani sarara. Haka kawai ta san tabbas ta je duku da yawa kan daga danginta za su guje ta, don haka ba za ta je wajensu ba ko ta je ma. To wajen waye za ta je? Ta tambayi kanta. Tunani take ko ƙawarta Inna Wuro ne za ta je. Nan ne ya faɗo mata, hakan kuwa za a yi, domin tabbas su Lado su ne suka yi ido huɗu da Jalal, za su iya gane shi kuma za su faɗa masa komai. Babu shiri Anna ta hau shiri ta tafi Duku. Yaya Hadiza ce a zaune a saman taburma, sai karya loman tuwo take tana jefawa a baki kamar bata taɓa cin abinci ba. Dama wannan ɗabi'ar ta ce, idan tana cin abinci.
Zaka ce wani ne zai zo ya wabce mata. Jin sallamar aminiyarta Iya Lalle ne ya sa ta saurin wurga kwanon tuwon nan bayan ƙyaure. Nan ta shiga shange miyar hannunta, kukan jikin sharewa a jikin rigarta kafin ta amsa sallamar. Iya Iyalle tsegege Iyalle ke kallon ta kafin ta taɓe baki ta ce, "Me kike ɓoye mini kuma?" Hadiza ta haɗa gidan sama da na ƙasa ta ce, "Ban gane ba, kaman ya me zan ɓoye miki? Abinci na ne na ida ci yanzu man, ba shi kenan ba?" Taɓe baki kawai Iyalle ta yi kafin ta ce, "Ƙawata kenan, sai ka ce ban san ki ba. Ke ni fa ba wannan labarin ne ya kane ba, labari na zo miki da shi na arziki da ɗumi-ɗuminta." Hadiza ta kaɗe bujanta ta gyara zama, "Ina sauraron ki." Iyalle ta zauna kafin ta ciro gudan 'yar dubu a cikin fosanta tana goga su a idanun Hadiza. Aiko ba sai babu sake Hadiza ke faɗin, "Ƙawata, ina kika yi babban kamu haka?" Iyalle ta murmusa kafin ta ce, "To ki zauna a nan, ke ana yi ban da ke." "Ban gane ana yi ban da ni ba," cewar Hadiza. Iyalle ta gyara zama kafin ta ce, "Albishirinki, idan kin san wannan ɗan waɗannan bugun Abujan ko kina buƙatar su ke ma kina so, to za ki iya samu." Hadiza jin an ce arziki ya zo, tuni ta miƙe ƙafafu tare da faɗin, "Ƙawata, ina sauraron ki. Wa zai ƙi masu gidan rana? Ai sai dai wadda bai samu ba." Iyalle ta yi murmusa kafin ta ce, "Ai dai kin ji labarin zuwan Alhaji Dasuki da Alhaji Marafa mai neman kujeran shugaban ƙasa ko?" Hadiza ta gyaɗa kai da sauri ta ce, "Ai an ce ma a layin unguwan nan ba a bi, duk sojoji ne a wajen suke tsaro, wai dan mutum ya bi ke ko mutum ya bi wajen sai an harbe shi." Iyalle ta ce, "To bari ki ji mana in faɗa miki, sojoji dai suna tsaron unguwar amma ba su hana mutane wucewa. Ke yau ma in taƙaice miki, a ƙofar gidan tamkar kasuwa. A nan ne ma suka raba mana 5,000 5,000 duk wanda ya je, babu ba babba ba yaro. Ina ga dai in kika je wurin kuwa za ki ga an baki kuɗi. Injin buga kuɗi ina ga suka zo da shi, domin kuɗin baya ƙarewa." Haba, idanun Hadiza tuni suka yi wulli wulli ta ji kuɗi. Tabɗi, waya gaji bai bi jirgin leda an ga kuɗi. Ta wawuro slippers ɗinta tare da faɗin, "Ƙawata, tashi ki raka ni." Yalle ta sheke da dariya kafin ta jawo Hadiza ta zaunar da ita ta ce, "Haba ƙawata, aikin makara na yau kan fa an gama." Hadiza rai a ɓace take faɗi, "Amma ƙawata, baki kyauta ba." "Ai Aminta bata ce haka ba, ni duk yanda na ga ana abu mai kyau, kafin wata dillaliya garin nan ta sani sai na sanar da ke." Iyalle ta yi dariya kafin ta ce, "Ni ma ai yau na sani, ni ma yau na sani. Da ƙyar su Dije suka yarda suka tafi da ni, kin san su suke aiki a gidan. To a dalilin haka ne na samu, sannan ni ma na ji sun ce suna neman ƙarin ma'aikata saboda hidiman da za a yi na bikin nan, na bikin 'ya'yansu ne. Na ce bara na sanar da ke, ke ma ki samu. Kin ga sai ki tafi da wuri da wannan aljanar ƙanwar mijin nan taki, tunda na ga dai ta iya kala kalan abinci. Ko yaya kika ce, kin ga za ta yi amfani." Hadiza har buga tsalle take dan murna kafin ta ce, "Gaskiya kam ƙawata kin burge ni, kin kyauta mini. Ai ko dolen ta ma ta je, kin ga na yi riba biyu, ga kuɗin ta ganawa." Dariya suka yi game da abin da suka yi, suka haɗa hannaye waje guda suna hira kafin Iyalle ta tafi akan sai sun haɗu a wurin. A can ɗaya ɓangaren kuwa, Momin Salim ne take ta faman kai komo yayin da ma'aikatan gida suke ta faman take mata baya da nuna yadda take buƙatar za a yi event ɗin na tsarin ɗin da yadda take so kasance. Musamman suka taho da masu tsara waje daga Abuja. Anna ne ta dubi Momi ta ce, "Hajiya, idan babu wani aiki ne zan wuce mu sauƙi." Momi ta yi murmushi kafin ta ce, "Haba Anna, ai gwara ki zauna a nan. Ni ban yi zaton ma jikin naki zai sake ki har ki samu zuwa ba. Sannan wannan fa biki na Salim ne, kin ga kuwa ya kamata a ce an yi komai da ke." Anna ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali kafin ta ce, "To shikenan, ai duk yadda kika ce haka za a yi, Hajiya." Isowar su Zubaida kenan cikin katafaren gida. Daga ita sai yaya Hadiza, kallo suka bi gidan da shi, ko a mafarki ba su taɓa shigowa gida irinsa ba. Nan fa nan da nan Iyalle ta gabatar da su. Dize dai sai wani yauƙi kawai take, tana musu tambayoyin ƙaƙa uwa ta haife ka, irin ta samu matsayin nan. Da ƙyar dai da roƙo dai ta yarda ta amince ta kai su gaban Momi a matsayin extra na ma'aikatan da aka ɗauka. Daga nan kicin suka wuce suka soma aiki ba kama ƙafar yaro. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, Babale kenan, ni fa kaga irin abin da bana so kenan, mu zo muna ta ƙoƙarin kutsawa da ƙyar. Ni ba dan Zubaida na wajen nan ba, ba abin da zai kawo ni ba.
Cewar Umar da yake tsaye a gefen Babale suna ƙoƙarin kutsawa cikin gidan da ƙyar. Ko sauraren shi Babale bai ba, sai fisgo hannunsa kewaye yake suka shige. Kana ganin su kuwa haka daga kansu kuwa aka kulle gate. Can gefe suka samu suka zauna, sai kalle kalle suke irin kyale-kyalen da ke wannan gida. Dare ne amma tamkar rana saboda yadda wutar lantarki ya gewaye ko ina. Mutane sai kaiwa da komowa suke. Momi da mamin Labib tafi suna hayewa bene yadda bakin nan nasu yake, yayin da Zubaida kuma ke take musu baya, hannunta ɗauke da tire. Sai kalle kalle take tana mamakin dama akwai gidaje masu kyau da tsari irin wannan a garin su. Idan aka ce za ta taɓa shiga irin wannan a rayuwarta, za ta Musa. Su mami na mata umarni ta ajiye, nan ta bi umarni ta ajiye ta nufi ƙasa. Nan ne fa kuwa ta ɓata hanya. Nan kuwa girman gidan ne, dole ma mutum zai ɓata, musamman irin ta da bata taɓa shiga ba. Hanyar da ta miƙe dama nan ta bi, waige-waige take. Gashi abin da ya fi bata mamaki shine wannan hanyar ya yi shiru da yawa. Anya kuwa nan ne suka biyo da su Hajiya? Haka ta ci gaba da tafiya har ta gaji, ta hango wani wuri inda da sauri ta waige wajen ta soma saukowa. Bata ankara ba sai kawai ta ji ta bugi jikin mutum. Kallo ɗaya kallon kallon suka shiga yi wa juna. Hakan ne kuwa ta ji gabanta na mugun faɗuwa, ta rasa a ina ta san wannan fuskar. Shi kuwa Jalal kasa daina kallon ta ya haka kurum ya ji ya tsinci kansa a farin ciki. Murya na rawa ta soma magana, ta soma bashi haƙuri: "Kai haƙuri, wallahi ban san da mutum a hanyar ba. Kai haƙuri yallaɓai, kar ka sa sojojin ku su harbe ni." Jalal dariya ta bashi sosai ganin yadda ta birbirce, ya ce, "Is okay, is okay." Ya faɗi haka fuskarsa da murmushi kafin ya ce, "Zo ki wuce." Da sauri ta raba gefen shi ta nufi saukowa. Ta kusa sauka Jalal ya ce, "Ina za ki je?" Da sauri ta ce da shi, "Sashin ma'aikata." Murmushi ya yi har dimple ɗinsa suka bayyana, ya ce, "I think kin bar hanya a baya." Kallonsa ta yi ba tare da ta ce komai ba, don kyan halittarsa na firgita ta ba kaɗan ba. Haka kawai take dubansa, musamman ma in yi murmushi. Ganin da ta tsaya sarare tana dubansa ne wani murmushi kafin ya ce, "Mu je na nuna miki hanya." Babu musu ta bi shi a baya har kofan da zai fidda ita ya nuna mata ya fito da ita. Da sauri ta nufi kofan ba tare da ta ce komai ba. Jin daddaɗan muryarsa ta yana baɗin, "Ba za ki min godiya ba ne?" Ɗan juyowa ta yi gami da ya masa godiya cikin harshen Fulanci, shi ma ya murmushi ya amsa mata a harshen Fulancin da ke duka dai haka sun makar tafiyan ɗaya. Jinya mata Fulanci ne ya sa ta ficewa da sauri tana ƙunshi dariyar da ya zo bakinta da hannunta, domin kuwa da kalman tsokana ta masa godiya, shi ɗin ma kuma hakan ya amsa. Ita ne ta tafi, ita ta bashi Balarabe ko Bature, kwata-kwata bata taɓa tunanin Bafulatani ba ne. Har ta isa kicin murmushi take. Wani uwar harara Hadiza ta watsa mata kafin ta ce, "Murmushin me kike? Sannan me yasa kika jima daga kai musu abu aika ana jiran ki? Kin je kin sake baki da hanci kina musu kallon ƙurillan naki ko?" A'a, eh, dama bata gama faɗa ba kawai abin da za ta faɗa Hadiza ta jawo ta da niyyar ta dake ta. Sauran ma'aikata ne sai 'yan gulmammaki suke. Anna ce ta shigo, dama ita ce in charge na ma'aikatan nan tun da suka taho. Da sauri ta kwaci Zubaida daga hannun Hadiza ta ce, "Haba baiwar Allah, ai ko me ta miki bai kamata kina dukan budurwa kamar wannan ba." Hadiza bata ce komai ba sai hararan Zubaida take. Anna ta kalli Zubaida game da ya mata murmushi kafin ta ce, "Ɗauko karas ɗin can ki kawo mini." Babu musu Zubaida ta yadda ta ce cike da girmamawa. Haka kurum Anna ta ji yarinyar da ta burge ta, ta shiga ranta lokaci guda. Tun shigowarsa ɗakin yake murmushi, ya kasa cewa komai sai murmushi yake. Salim da yake tsaye kusa da shi ne yana shirya wa ango abin da ya kamata, ya kalli Jalal cikin miro kafin ya ce, "Me ke faruwa ne abokina? Na ga kana farin ciki." Murmushi Jalal ya game da zama tsakanin Tarik da Labib. Shi kansa ya rasa mai ke masa daɗi, yana jin wani irin yanayi suna buga PS5. Ɗaura hannunsa ya bisa kafaɗunsu yana duban Salim da yake tsaye, sannan ya ce, "Na ganta, na ganta, na ganta." Da mamaki suke kallon sa har suna haɗa baki wajen cewa, "Wa ka gani, wa ka gani?" Kaman wanda ya tuno da wani abu, murmushi sai miƙe ya nufi ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya ɗauko kwalbar giya ya tsiyaya a kofi ya kurɓa. Labib ya dara kafin ya ce, "Gaye, wace ce ka gani?" Jalal ya murmushi ya sake kurɓan giyan nan kafin ya ce, "Never mind, it is just my imagination." Dariya kawai suka yi sanda Salim ya ƙarisa shirinsa, inda gaba ɗayansa suka nufi filin da za a shirya, inda aka shirya domin ƙayatar da abubuwa. Sai ka ce a Turai komai ya haɗu. Isowar su Kausar filin kenan, fili ya katame da murna. Salim ya shagala da kallonta domin kuwa ta yi kyau har ta gaji.
Wata arniyar silver gown ɗin nan da ta saka mai matuƙar kyau, komai nata silver ne, sai ta fito tamkar wata mai zuwa gasar sarauniyar kyau haka ta fito. Idan Labib yana nan ya sauka akan Asma, wacce ita ɗin ma ta sha gayunta cikin red gown ɗinta, ta yi ɗaure irin yadda ya kamata da royal blue ɗinta. Ita kanta ta yi kyau ba kaɗan ba, ta san ta haɗu. Tare suka fito suka taro su. Nan da nan aka soma gudanar da taro. Zubaida sai leƙe take ta window, tana son ta fita ta ga amarya domin ta ji an yi announcing isowar amarya kuwa. Allah sarki, ta saci kallon Yaya Hadiza, kana ta ce, "Yaya, dan Allah na je waje na kalli amarya." Wani uwar harara ya Hadiza ta watsa mata kafin ta ce, "Ba za ki je ba dan uwarki shegiya mai segin son kallon tsiya." Wannan abin duk a kunnen Anna ya faru. Girgiza kai ta yi, duk da bata san alakar da ke tsakanin Hadiza da Zubaida ba, ta tabbata Zubaida tana shan wuya a wajen Hadiza. Ƙarisowa cikin tangamemen kicin ɗin Anna ta yi, ta dubi Zubaida da take ta faman leƙe ta windo, ta ce, "Zubaida, kina son kallo ne?" Da sauri ta juya ta dubi Anna gami da kallon ya Hadiza da ta sakar mata harara. Anna ta yi murmushi domin ko ta ga kallon da Hadiza ta yi ma Zubaida. Baki na rawa Zubaida ta ce, "A'a." Anna bata ƙarisa abubuwa ba. Ban ƙarisa haɗa waɗannan farantan ba. Anna ta yi murmushi kafin ta ce, "To kar ki damu, zo mu je ki kallo." Juyawa Anna ta yi ta dubi Elizabeth, ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka taho da su daga Abuja masu uniform, kana ta ce, "Elizabeth, continue with the flight arrangement." Ta amsa da "Okay ma." Dukansu sun sha mamakin jin Anna na turanci, hatta Zubaida sai da ta yi mamakin jin Anna na turanci. Hannunta Anna ta riƙe suka nufi farfajiyar gidan yanda ake gudanar da shagali. Tun fitowar su idanun Jalal ya sauka a kansu, ya sha mamaki sosai ganin Anna tare da Zubaida tana riƙe da hannu, suna riƙe da hannun juna suna magana. To dama Anna ta santa ne? To a ina ta santa? Kasa samo amsar tambayoyin nasa ya Salim kuwa da yake rawa ba kaɗan ba abin nan ba, idanunsa suka sauka kan Zubaida, kallonta kawai yake da mamaki. A hankali ya furta, "Cowgirl, me take yi ana?" Dan sun kuyowa ya saitin kunnen Kausar, kana ya ce, "Sweetheart, bari in je wajen su Labib, I will be back in some minutes." Kausar ne ta yi murmushi kafin ta ce, "No problem there, take your time." Satan idon mutane ya yi gami da manna mata kiss a kumatu. Zaro ido ta yi tana dubansa, har da wani kashe mata ido ya yi kafin ya wuce. Asma ta taso da sauri tana dariya, daidai saitin kunnen Kausar take faɗin, "Girl, I saw that. Lallai wannan angon naki zaki sha fama. Ni dai kam kar a je ana kiran momsi da papa, momi da papa su kawo ɗauki fa." Hararen wasa ta watsa mata gami da riko hannayen Asma suka juya suna rawa tare. Salim yana ƙarisowa tebur ɗinsu ya sa musu zancen cowgirl. Dukansu sun damu, babu wanda ya san da sunanta a cikinsu. As usual, Jalal da yana wanin nasu carab idanun Jalal suka haɗu da na Anna. Alama ta masa da hannu akan ya zo. Su Salim suka dube shi suna murmushi ƙasa-ƙasa suke faɗin, ya je ƙila Anna ta santa ne. Zubaida kuwa tana ganin su tare a haka ta tuno su, ta tuno da yadda ta gansu a bakin rafi. Faduwar gaba ta tsinci kanta da shi. Tana cikin tunani ta ji muryar Anna tana faɗi, "Zubaida, bari na yi magana da yaro na." Gyaɗa mata kai kawai ta yi Zubaida ta yi ba tare da ta ce komai ba, har lokacin ƙirjinta na bugawa, musamman ma da Labib ya ɗaga mata hannu tare da kashe mata ido ɗaya. Matsawa gefe Anna ta yi ita da Jalal tana masa magana, amma idanunsa da hankalinsa gaba ɗaya yana kan Zubaida. Daga yadda suke zaune a can baya shi da Babale ne ya hango ta, sai fama raba ido take. Yana duban Jalal wadda ya kafe ta da ido, ya ga sanda suka yi wa junansu murmushi, take gaban shi mugun faɗuwa, da sauri ya miƙe nufo inda take. Sai da ta razana saboda ganin Umar, bata taɓa zaton Umar ɗin za ta gan shi a nan ba. Juyawa suka yi suka yi ido huɗu da Jalal. Jalal ya saurin kauda nasa kan gefe, fuska a tamke tana gaishe shi, ko amsa bai ba ya soma faɗin, "Wane ne wancan saurayin da kike masa murmushin kuma?" Idonta ta zaro tana duban sa kafin ta yi magana, a zuciya yake faɗin, "Na ga fa kallon da yake miki, ke baki san yaran masu kuɗin nan ba ko? Wai ma har yanzu aikin uwar me kike da ba za ki tafi gida ba?" Kasa ce masa komai tai sai kallonsa da suke yi kawai. Kishinsa ne yayi yawa, bacin bata da laifi ko ƙwara. Umar ya ƙara haɓaka ganin ta yi da shi. Bata gama tunani ba ta jiyo muryarsa na ci gaba da faɗin, Wani gulmar ne ya fito da kenan ke da kike aiki a kicin? Ok, dama kallon maza kika zo yi ko? Fine, ki ci gaba, ya miki kyau. Zan wuce Lagos gobe da asuban fari. Idan kin ga dama ki bar wajen nan da wuri, as soon as you can."
Daga haka bai ce mata komai bai wuce fu ko sallama da Babale ma bai samu zarafin yi bai fice abin shi. Labib ya dubi Salim da Tarik kafin ya ce, "Guy, ku kwantar da hankalinku, na san maganin Jalal akan wannan ƙazamar talakar yarinyar. Zai nemi raina mana hankali ko muna buƙatar jikinta ai, kuma dole ne mu samu tunda ba mu taɓa neman abu mun rasa ba. To don haka ba za mu fara a yau ba." Jalal na isowa suka sakar masa murmushi, farin ciki yake ji na ganin wannan yarinyar. Bai san me yake ji game da ita ba, amma tabbas yana jin wani abu. Ya sunkuya ƙasan tebur ɗin ya ciro wani ƙwaya a jikinsa, ya tsiyaya a drink ɗinsa ya jefa a ciki. Hankalin Jalal gabaki ɗaya yana ga neman ta ina Zubaida ta koma, amma ina bai ganta ba, kuma bai kawo komai a ransa ba. Ya karɓi drink ɗin nan ya soma sha, nan ya soma jinsa sama-sama, nan ɗin su ma suka biye masa kamar su ma a buge suke. Salim ya miƙe ya nufi yadda Kausar da ƙawayenta suke, ya ce mata bara su je su ɗan yi fresh up tukunna da su Labib. Kausar bata kawo komai a ranta ba, ta ce da shi sai sun dawo. Takiya kitse ya sake yi mata kafin ya kai hannunsa ya shafi fuskanta ya wuce. ‘Yan mata ƙawayenta suka ɗauki shewa, cewa suke yi, "Wow, Kausi ta yi sa'an miji mai santa da romantic guy." Kausar kuwa jinta take yi a cikin masu sa'ar mata na farko. Zubaida ko sauri take ta nufi hanyar fita, amma bata cimma Umar ba ko kaɗan, bata son fushinsa, gashi tafiya zai yi gobe goben nan kuma gari mai nisa ne, bata so su yi irin wannan sallama. Da sauri ta nufi titi tana neman sa. Abinka da yarinta, ko tunowa da dare bata yi ba. Ga yanayin garin ɗin, ga unguwar babu mutane sosai, haka zalika can gefe guda ɗaiɗai kake hangowa. Sai tunowa da ta da faɗawa bata faɗawa Anna ba, haka kawai Anna ta ta neman ta bata ganta ba wajen taron nan, babu ita. Zuciyarta ta ce kila ta koma kicin. Haka su Labib su da Jalal suka nufi cikin mota da shi. Suna fita kuwa Zubaida sai faman share hawaye take a fuskanta, tana bin sanɓalelen titin nan har zuwa ƙarshe har na ƙasa layin sanda ya kai ta babu kwalta. Ta tuno da tunanin anya ma kuwa ba ɓata ta yi ba. Tsoro da firgici suka kama ta, ta soma kwala kiran sunan Umar tana wani sabon kuka. Daga yadda suke jiyo sautinta, tuni Labib ya karya mota sun nufi wajen. Zubaida na hango fitilar mota ta nufo ta, ta soma ja da baya. Labib na fakin suka fito baki ɗayansu, kafin ka ce mai sun kewaye ta suna kallon ta. Tana ƙoƙarin ja da baya, amma sai ta ga wani a bayanta. Idan ta yi nan ma sai wani ya taro ta. Duk addu'an da take yi ya zo bakin ta yi take cike da tsoro da firgici, muryar ta irin ta mai kuka take faɗi, "Don Allah kar ku cutar da ni, su waye ku, me yasa kuke bibiya ta?" Bata gama yin shiru ba kawai ta ji Jalal ya rungume ta, cikin muryar maye yake faɗi, "Here she is, here she is." Wani ihu Zubaida ta sa tana ƙara ƙanƙame jikinta. Jalal kuwa da su Labib dariya suka fashe da shi. Jalal yana dariya yana tangaɗi, ya ɗora ɗan yatsansa kan bakin Zubaida tare da faɗin, "Shh." Har zuwa lokacin tana rungume a jikinsa, kuka take kamar ranta zai fita. Labib ya ƙariso gami da fisge hannun Jalal daga jikinta, duk da ba a hayyacinsa hankalinsa ta yake ba. Da ƙyar Labib ya fisge Zubaida daga jikinsa, cikin muryar ma yake faɗin, "Don't, Labib, don't, kar ka cutar da ita." Yana faɗuwa yana tashi da ƙyar. Su kuwa su Salim da Tarik me za su yi banda dariya? Ihun da Zubaida take sanda suka so dukansu uku suka nufo ta, Salim da Labib da Tarik, yayin da suka ya ba su umarni da su bankare masa ita. Hakan kuwa aka yi. Babu Jalal babu yadda ya iya, yana gani Labib ya bashi ya bai hana shi ba taɓuka komai, ko motsi mai kyau ya kasa, balle kuma ya tashi. Allah sarki. Tana ji tana gani suka bankare ta, tana ji tana gani tana roƙon su, kuka take bata fasa ba, su ma ba su fasa ƙudurin da suka yi niyya a kanta ba. Tarik da Salim suka bankare ta ta hanyar rirriƙe mata hannaye da ƙafa, yayin da Labib ya samu ya kama ta, ya sa hannu tun daga wuyan rigarta ya keta daga sama har ƙasa. Gaba ɗaya ruɗewa suka yi lokacin da suka ga na shanunta ya bayyana a waje, wadda suke cike a cikin manya da su tantsam tantsam. Suna nan a tsaitsaye. Tuni Labib ya kai musu tafka kamar tsohon maye, haka ya rinka wasa da albarkatun ƙirjinta. Su Salim suna taya shi. A ƙarshe kawai suka yi ta a kanta dukansu uku, wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi, ba tare da ya gama ba wannan zai ture shi. Kowa na so ya fara biyan buƙatarsa.
Ta yunkura za ta tashi, Labib ya kifa mata mari. Buge-buge take kamar mahaukaciya tana yunkurin tashi. Salim ya sake danne ta. Labib kuwa ya jawo wani hogen dutse ya buga mata a ƙafa, tuni ta sa ƙaran azaba. Haka suka Tarik da Salim suka sake bankare ta, suka buɗe ta, suka raba ta da suturan jikinta baki ɗaya. Ihu mai ƙarfin gaske ta sa lokacin da Labib ya shige ta gaba ɗaya. Zuwa lokacin komai ya sauya mata. Tunda Zubaida ta yi wannan ƙara ba ta sake sanin inda kanta yake ba. Haka Labib ya ta gurza ta yadda ya ga dama, babu tausayi balle imani. Sai da ya mai isar shi iya ƙarfin shi ya gama sauke mata komai, ya samu nutsuwa, sannan Salim ya soma nashi. Shi ma sai da ya iyakar ƙarfinsa kafin Tarik ma ya ɗaura da nashi. Haka suka yi ta canji da baiwar Allah nan, wannan na yi, wannan na yi, har da hutu, wannan ya yi ya tafi hutu kafin wannan ya gama. Sai da suka mata kaca-kaca, babu imani bare tausayi, balle kuma su tuno mahaliccinsu. Rayuwa kenan. Kowa ya yi zango ya fi uku uku, komawa gefe suka yi suna mai da numfashi. Tarik ya dubi Jalal da yake kwance, alamun bacci ya yi gaba da shi tuntuni. Dariya suka fashe da shi kafin ya ce, "Guys, let's get going kafin wani ya gan mu." Salim ya busar da iska kafin ya ce, "Ban taɓa jin mace mai daɗi kamar wannan ba. She is so sweet. I wish I could have ever every day." Labib ya miƙe da ƙyar yana mai da bel ɗin wandonsa kafin ya nufi mota ba tare da ya ce komai ba. Jin har ya tada mota ya sa su saurin ɗauko Jalal suka sa shi a mota. Tarik ya duba ga Zubaida wacce take kwance a ƙasa tamkar maras numfashi kafin ya dubi agogonsa ya ce, "Guy, what about her? Za mu tafi mu barta a nan ne?" Tsaki kawai ya buga kafin ya ce, "Duk abin da ka gani, idan za ka shiga mota kawai mu tafi, ka shiga. Me wani abin nan? Ka shiga kawai. What next? Ba dai ka biya buƙatar ka ba, me kuma abin da ya saura?" Tarik ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Come on guys, we can leave her here. Mu bar ta kawai, in ma mutuwa za ta yi ta mutu." Cike da kosawa Labib ya ce, "Idan fa har hakan ya yi shi kenan, kawai mu je. Kaga idan polisa suka kama ka da gawarta za ka musu bayani, ko kuma daddyn ka ya ganka da ita, kaga kenan ya tabbatar he will definitely be proud of you." Salim ne ya riko Tarik suka wuce mota suka tafi. "Let's go guys, mu je kawai." Labib kuwa kaman jira yake, suna shiga ya bincike motar ɗin kawai. Har aka gama abubuwan da ake, babu Zubaida, babu dalilin ta. Neman duniyar nan an yi ba a ga Zubaida ba. Ƙarshe dai Hadiza ta wuce gida da tunanin ko Zubaida ta koma gida. Hadiza ta cika ta yi bam saɓanin da take ta masifan da take bala'i. "Yau Zubaida sai na kusan kashe ki a gidan nan." Amma Habibu ko sai faman ba ta haƙuri yake, "Ke haƙuri Hadiza, za ta dawo." Kamalu ne ya ƙariso rungume babansa yana kuka tare da faɗin shi dai yana son ganin daddynsa. Rungume sa Habibu ya suka soma kuka tare. Wani takaici ne soma takurawa Hadiza, ficewa ta yi ta bar su suna ta sharɓan kuka. Mami kuwa ko kallon Momi da ta yi jigum, duk suna jiran dawowar 'ya'yansu ne kafin ta ce, "Anya Farhan ba za mu sa security neman yaran nan ba? Idan wani abu ya faru da su fa?" "Menene? Nan ƙaramin ƙaramin gari ne, ba kaman Abuja da suka saba fita yawon dare ba fa. Ba wani wajen da za su je har ma su yi dare a wajen. They should be home by now." Momi ne ta matso ta rungume Mami kafin ta ce, "It's okay Mami, I know they will be home soon." Hakan kuwa aka kasance. "Ba wani abu ba ne," cewar Alhaji Kasim cike da ɓacin rai. Duban Barista Munir ya kafin ya ce, "Keep on trying their numbers." Daga haka ya miƙe ya ficewa zuwa waje. Su Salim ko ba su shigo gida ba sai da suka tabbatar da kowa ya yi bacci. Cikin sanda suka wuce shashin su, gaba ɗaya suka zube a falo suna mai da numfashi. Kamar daga sama suka ji an banko ƙofa an shigo. Daddy ne sai yana bin su da mugun kallo. Salim da Tarik tsoro ne ya kama su karara a fuskar su, yayin da Labib ke bin sa da mugun kallo shi ɗin ma. "Ina kuka je?" Daddy ya tambaya fuskarsa ba alamun wasa. Labib ya miƙe ya balle boturar rigarsa kafin ya ce, "Mun ɗan fita gari ne kawai. Why are you asking us like ƙananan yara? Ya kamata fa ka gane mu fa mun riga mun girma yanzu, yana da kyau mu yi abin da muke so a rayuwarmu." Daddy ya furzar da wani iska mai zafi daga bakinsa kafin ya ce, "I see, I see." Ya sauke dubansa kan Salim da ya zuru zuru kamar mai tunani kafin ya ce, "And where is your engagement ring?" A nan ne Salim ya duba yatsansa ya tabbatar da babu zoben da Kausar ta saka masa ɗazu wajen engagement. Shafa kai kawai kafin ya ce, "Come on Dad, I lost it. I will buy another one. We must talk gobe da kyau, kuna jina?"
Daga nan ya fice, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa, ya ƙyale su a wurin. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Zubaida, littafi na biyu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka littafin Zubaida a nan zo ƙarshe, littafi na biyu. Sai mu garzaya zuwa littafi na uku wadda tare suke domin jin yadda za ta kasance. Zubaida na raye ko ba ta raye? Ya za a kaya idan har an gano waɗanda suka yi aikin? Kun ga 'ya'yan manya ne, za a musu hukunci ko ba za a yi ba? Amsar yana cikin littafi na gaba. Kun ga Umar kuma da ya tafi cikin fushinta. Allah sarki. To wa zai bi mata haƙƙin nata? Jalal kuma da bai san yadda aka yi haka ya faru ba, me kuke tunani zai faru? Kai, ba dai abin da zan ce. Kawai mu nemi littafin Zubaida na gaban ɗin don jin yadda za ta kaya.